Jajirtaccen jagora. Gaya musu jajirtaccen jagora. Ga mai yi wa matasa nan allura. Ya sun sannan da tabara.
Jama'a, salamu alaikum. Zan kasance tare da ku domin kamo kaɗan daga cikin ayyukan alkhairi da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Chibok, Dambuwa da kuma Gwoza a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, wato Honorable Ahmad Usman Jaha. Sunana Abbas Baba.
Ranar zaɓe na tahe, in zaɓe za ku yi, to jama'a, ku yi zaɓen adali.
Haka ka faɗi, kowa ya shaida shatan zamani.
Ku yi zaɓen adali, domin shi ne mai tausan ƙasa, mai bautawa ƙasa, mai bautawa 'yan ƙasa. Domin shi ne mai tausan gida, mai bautawa gida, mai bauta.
Idan muka ɗauki ɓangaren ilimi, kowa ya riga sani ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Honorable Ahmad Usman Jaha ya gina ajujuwa da yawa a cikin wasu makarantu da suke ƙananan hukumomin Chibok, Dambuwa da kuma Gwoza. Kuma dukkanin waɗannan ajujuwa da ya gina, ya saka musu kujerunsu na zama na zamani kuma masu inganci domin inganta ilimin al'ummarsa. Kuma yanzu haka akwai wasu sabbin ajujuwa da ake kan ginawa a yankinsa da yake wakilta.
Honorable colleagues, honorable members, I want to shed some light about the location of the university and the importance of siting that particular university in that area. In Borno, we have one federal institution of learning, which is University of Maiduguri. And as it used to be, Borno used to be the capital of the defunct Northeast sub-region. In 2018, JAMB approved less than 9,000 slots of admission to University of Maiduguri.
Haka ɓangaren samar da ruwan sha, Honorable Ahmad Usman Jaha ya yi ƙoƙari don ya ga ya kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a ƙananan hukumominsa da yake wakilta. Ya samar da solar borehole mai amfani da hasken rana a wasu gurare da suke fama da matsalar ruwan sha. Honorable Ahmad Usman Jaha ya gina katafaren asibiti da saka kayayyaki na zamani a cikin asibitin, da saka magunguna kyauta a Pulka a Gwoza Local Government, da samar mata da motar ɗaukar marasa lafiya don inganta lafiyar al'ummarsa. Honorable Ahmad Usman Jaha ya raba wa al'ummarsa kayan abinci iri daban-daban don inganta rayuwar al'ummarsa. Honorable Ahmad Usman Jaha ya raba wa al'ummarsa janareto ga masu sana'ar sai da wayoyin hannu da POS da aski don inganta sana'arsu.
Sai Baba Bawa.
Wannan dai namu ne.
Kuma ga yawan tallafawa al'ummarsa da kuɗi masu neman buƙata ta musamman. Honorable Ahmad Usman Jaha ya raba wa al'ummarsa injin bayan ruwa don haɓaka harkar noman rani da na damuna a yankinsa da yake wakilta. Kuma ya gina katafaren ɗakin taro a cikin kowace ƙaramar hukuma da yake wakilta. Honorable Ahmad Usman Jaha ya saya wa kowace ƙaramar hukuma da yake wakilta motar ɗaukar marasa lafiya don inganta lafiyar al'ummarsa.
These are the three ambulances attached to each clinic. One in Chibok local government, one in Damboa local government, the other one in Gwoza local government.
Haka ɓangaren dogaro da kai ko kuma samar da aikin yi, Honorable Ahmad Usman Jaha Ya yi ƙoƙari don ya ga al'ummarsa sun dogara da kansu. Ya ɗauki nauyin ɗaruruwan al'ummarsa maza da mata, an koya musu sana'o'i iri daban-daban da ba su tallafi kyauta domin kowa idan ya koma gida ya dogara da kansa.
Ya sani kun dai akwai matan Damboa, an da akwai matan Chibok da Gwoza a nan. Duk kun sani. To ku yi buɗa. To daga nan kuma
Ya Allah, Allah ka sare shi, Allah ka bashi abin da yake nema. Ya Allah, Allah ya sa ƙwazon da yake mana a ran shi na gaskiya ne. Ubangiji Allah ya sa kar ya bar mu ko a yaushe.
An zo an tara mu, an nuna mana mahimmancin mata da sana'a da noma. Mun fahimci abu da yawa akan noman wake wanda da ba mu san shi ba. Yanzu mun zo mun fahimta a nan, sannan kuma an ba mu kyaututtuka da dama, irin waken suya da wake haka da masara da kuma dawa.
Honorable Ahmad Usman Jaha ya raba wa al'ummarsa motoci na zamani kuma masu inganci da yawa. Ga babura masu ƙafa uku masu ɗiban kaya su ma da yawa. Ga firij su ma na zamani masu ɗaukan sanyi da wuri su ma da yawa. Ga kekunan ɗinki su ma masu yawa. Ga injin markaɗe su ma masu yawa.
Sewing machine display. The remaining 100 is going to be taken to the village.
Honorable Ahmad Usman Jaha ga yawan kawo al'ummarsa ziyara akai-akai domin gaisawa da su, domin sauraron su da jin matsalolinsu don magance su. A saboda haka ne ma Honorable Ahmad Usman Jaha wasu ƙungiyoyi suka ba shi lambar yabo bisa wannan ƙwazo da yake yi wa al'ummarsa, kuma ga yawan tashi a zauren majalisa don ya kawo ƙuduri don al'ummarsa su amfana.
The area that is relatively peaceful, where even people from the displaced communities may wish to go and have their studies there. So please, I am particularly pleading to our honorable colleagues to consider us. We are in a serious problem in this country.
Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan alkhairi da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Chibok, Damboa da kuma Gwoza a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, wato Honorable Ahmad Usman Jaha.
Jajirtaccen jagora. Gaya musu jajirtaccen jagora. Ga mai yi wa matasa nan allura. Ya sun sannan da tabara. Tijjani na Gandu ne ya kara. Jajirtaccen jagora. Gaya musu jajirtaccen jagora.